Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Al'adunmu Gadonmu, wanda muke gudanar da shi akan YouTube channel da kuma gidan talabijin na IRTV.
Shi ɗan gidan ainihin Baban Ladi, tsohon ɗan jarida ne a Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba. A daidai wannan lokaci shi ne wannan wanda yake kusa da mu, wanda ake kira da suna Takawa. Ɗan jarida ne wanda yake zaga kafafen yaɗa labarai a faɗin Najeriya, ba wai iya Kano ba, wadda mahaifinsa shine wanda aka fi sani da Baban Ladi. To wannan shine magajin shi, wadda a daidai wannan gaba shi ma ya halarci wannan gurin biki domin gabatar da taya murnarsa a daidai wannan lokaci da mu da abokan ayyukanmu. Bayan haka, insha Allah, wannan ƙungiya mai albarka ta Rundunar Mazaje da Al'adun Gargajiya ta jihar Kano ta zo da kaɗan daga cikin ainihin 'yan wasanta wanda za a ɗan yi testing ɗin wasa na kimanin 'yan mintuna kalila mu bar gurin insha Allah, domin abubuwan da yawa mun raba al'ummar ne kimanin kashi uku. Wasu sun tafi wasu wuraren na abokan arzika domin taya murna kamar yadda muka zo wannan wuri. Mu kuma muka ɗan karkata, muka ɗan tsakuro kaɗan daga ciki, muka to da ainihin mai gayya mai aiki Baban Ladi, tsohon ɗan jaridan da muke samun labari a kafafen yada labarai a faɗin Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba. A daidai wannan lokaci insha Allah a ga mai gayya mai aiki nan zai dan soma ainihin ba da dama domin a soma gudanar da ayyukan da suka kawo mu wannan bagire mai albarka insha Allah a daidai wannan lokaci. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara lafiya ga ainihin Takawa a Baban Ladi, Barjan Madakin Kano insha Allah. Allah ya ƙara lafiya. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya da muka halarci wannan bagire lafiya. Allah ka tashe mu lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kamanta daidai a daidai ta wannan murna na wannan biki na wannan yata mai albarka insha Allah. Ga mai gayya mai aiki yana kintsa ba da kwaman domin soma kiran ɗaya bayan ɗaya daga cikin rukunin 'yan wasan da ya kamata a soma gabatarwa. Daga cikin 'yan wasan da ake so a soma gabatarwa, muna tare da Muhammad Inuwa, wanda yake cewa shi sarkin baka ne na Sindimina kuma sarkin askar Sindimina ne. Shine wannan mai gashin bakin mai ainihin kaya maru nan, shine Muhammad Inuwa, ainihin tuna mai kazamun wasa a daidai wannan lokaci, wanda kuke ganin shi a kafafen yaɗa labarai yakan gudanar da wasanni irin wanda ake ainihin aman hanci take kuma a mai da shi. Shine uban sarakan mayu, shine wannan kenan. Ina da ƙananan mayu yanda suke wannan bagire mai albarka ko kuma wannan gari, ku zo ga ubanku ya sauka. Abin garza garza a yi shi, ba rage ba ne in Allah da. Kuma a daidai wannan gaba insha Allah muna tafi da ainihin abokin aiki na wanda ake kira da MK MK MK, shi ma ɗaya ne daga cikin ainihin ma'aikatan jarida in Allah da. Daidai wannan lokaci za mu so mu gudanar da abin da ya tara ma wannan bagire mai albarka. Zan kuma ba shi dama domin shi ma ya sa albarkacin bakin shi. Saboda haka MK, mai kace nan?
To, assalamu alaikum. Malam Hamisu, duk abin da zan faɗa ka riga ka gama faɗarsa. Domin ka riga ka yi zamiya, ka yi ka duro kuma sai dai ko a soma wasa insha Allah. Yawwa. Bismillah.
A daidai wannan lokaci wanda zai soma gabatar da wasa a daidai wannan bakin kuma da kakanni da abokan arziki a lalle kan guri za a yi kara da ainihin su na yan wasa namu a daidai wannan lokaci insha Allah. Saboda haka
Normal irin ba irin mai zari wannan
ya kawo mu wannan bagire a daidai wannan lokaci.
Ne ma irin shi ne, akwai wanda nake da shi yana mun sosai. Karɓo mana, karɓo mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda dai yayyena da abokanai da iyayen gidana maharba da wanzamai suka faɗa, An sauka a wannan gari mai albarka. Ya sunan gurin?
Kwanar Dosara.
Kwanar Dausara. Yau dai filin Namijin Duniya ya sauka a Kwanar Dausara, wanda ake gabatarwa a gidan ARTV, na gidan talabijin na ARTV mai asin da asin, wanda yanzu haka suka kawo ziyara nan gurin, inda maharba da wanzamai za su gudanar da wasanninsu wanda suka saba yi na gargajiya, wanda suke wasu wasanni wanda mutum dai bai isa yi ba. Su nasu ne, su dabarin su ne, iya su da su, ba kowa ne yake yi ba. Suna abubuwa na ban mamaki, ban al'ajabi, wani lokacin ma har su abu ya baka haushi. To ya za a yi haka? Sai haƙuri da abubuwan su. Kamar yadda kuke gani, Baushe Dan Kulu ba bako ba ne da shi da tawagarsa a wannan fili, wanda kun saba ganin sa a talabijin da kafafen yada labarai, wani lokacin ma da social media, abu na zamani. To ga dai shi, zan sada ku da shi yanzu kai tsaye.
Cikin wani abu ba zan ce komai ba yanzu, sai dai ba zan kore. To shi alhamdulillah, mai gayya mai aiki, ni ne Usaini Galadiman Askan Nasarawa, garkuwar mai tafarin Kano. A daidai wannan lokaci Allah ya kawo mu, za mu nuna ɗan gado. Wannan 'yata ce, bikin 'yata ce, 'yar wana ne ake ɗaurin auren, aka ɗaura auren. Saboda haka daman tun kafin ta samu saurayi ta mun bayani akan baba, idan Allah Ubangiji ya sa na samu saurayi za a yi aure, ina so za a nuna mini gado. To saboda haka na gayyato mutane da to kowa yana da uzuri da yawa. Saboda haka na yi ma jama'a afuwa, amma dai ko da mutum biyu ne sun zo nan, to za mu nuna kamar yadda ta nema din, in Allah da za mu nuna mata 'yar gadon ne ita. Saboda haka kowa ya ja da baya, a ba mu haɗin kai a wannan guri. In Allah da za mu nuna ɗan ƙanƙan ɗin abu wadda duniya za a ɗora ne a duniya, za a ɗora ne a duniya. Tunda yanzu dai kana yin ɗan abu kaɗan, za a ɗauka sai a kai shi, ka gan shi a inda baka taɓa tsammani ba. Saboda haka muna so mu yi abu ne wanda duniya za ta gani. Saboda haka alhamdulillah, yanzu a gyara guri, alhamdulillah.
To alhamdulillah, jawabi kenan daga bakin mai gayya mai aiki. A daidai wannan lokaci zan gayyaci Muhammad Inuwa kara a daidai wannan gaba insha Allah. A daidai wannan lokaci ne muke son tun da nesa ya matso kusa domin ya sa ido, za a dan so mu gudanar da abin da ya tara ma da wannan bagire mai albarka, wanda yake ba za mu wuce minti 10 ba kacal insha Allah. Dama abin an ce taɓa shi zai abin yayi yawa, mun kasa al'umma ne kashi uku, wasu sun yi wasu gurin, sai aka ɗebo kaɗan daga ciki sakamakon yanayin ɗaura auren da yawa. Kuma wannan alkawari an yi da tun shekaru aru aru, shi yasa muka ga cewa ya kamata mu to nan, wasu suka yi wani gurin. Amma banda an san da gida kafa gida bai manta, muna tafi da ainihin katafaren ɗan jaridar nan tamu, ainihin wanda ake kira Takawa Baban Ladi Bardan Madakin Kano. A daidai wannan lokaci shi ya ce ba zai bi kowace tawaga ba, zai fi tawagar mai gayya mai aiki, ainihin ta Dr. Hussein Dankulu, domin a zo Kwanar Dausa da shi ya gudanar da ayyukansa. A duk mutumin da yake duba ainihin midiyoyi da sauransu, ba ma iya Kano ba, faɗin Najeriya, zai iya duba ya ga ainihin shi wannan mai kyamara din a hannu, mai wannan zanna bukar, zai iya ganin shi a kafafen yaɗa labarai, domin ba ƙaramin ɗan jarida ba ne wanda yake ya gaji aikin jarida ne tun daga mahaifinsa, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, har ya zuwa yanzu. Kuma daidai wannan lokaci tun yana ƙaramin sa yake gudanar da ayyukan jarida. Wanda yake duba midiya yake ganin shi, yanzu ka gan shi bai canza ba, sai dai girma da gudunmawa aje ayyuka nasa na wuraren da aka gayyace shi. Ya ce Kwanar Dausaran zai zo tun da mai gayya mai aiki, mai dungurin uwar du haihuwa da hanji Usan Dan Kulu shi ya gayyace a wannan lokaci, shi ya sa halicci wannan magina mai albarka insha Allah. A daidai wannan lokaci za mu ba dan uwana dama ya kirawo dan autanmu wanda yake shine Suleiman, wanda yake zai so mu gabatar da aikin gado a daidai wannan gaba, kuma kowa ya sa ido iyakacin mai kallo kara, in Allah da kuma za mu gyara filin.
Lafiya ka manta da albasa, domin akwai wani ɗan jaridan shi ma Yesuwa Suleiman Nazifi, shi ma abokin aiki ne.
To ai dama shi dan adam ajizi ne a Suleiman Nazifi, shi ma wannan gaskiya ne. Ka kuma tunatar da ni, domin shi dan adam ajizi ne, wannan gaskiya ne. Kuma dole ne ma ko da ne gudu ne gaban sai na da ba, domin shi kan Suleiman Nazifi ai ba wai a yau yake ba, ba kuma jiya ba, wanda ake cakuɗa da yi ne tun tale tale baho, wanda yake kawai azantaka ce da mantuwa, wanda yake shi ya biyo mu ne daga baya sakamakon uzurrukan da ya musu yawa, ya je gudanar da wasu ayyuka a wasu wuraren, sannan shi kuma ainihin takawa ya to ya ce ya biyo ni daga baya.
To kaga na sha'afa bin kula zuwan shi ba daidai wannan gaba, shi ma ga nan zaka gan shi da ainihin blue riga da kuma kyamara a hannunsa da bakin wando, kansa ba hula, yana gudanar da ayyuka kamar yadda aka saba gudanarwa a sauran jihohi, ba ma iya Najeriya ba, da sauran ƙasashe insha Allah. Daidai wannan gaba zan ba dan uwana dama ne domin shi ma ya dora daga inda na dakata. Bismillah.
To ka san a aikin jarida ta haɗa aiki wa mabambanta, akwai wanda suke su maɗauka kyamara ne, mu kuma bancin da masu su 'yan gidan TV ne, ni kuma na fi goge a gidan rediyo. In dai a gidan rediyo ne, to alhamdulillah ni a nan na goge, domin ina tunanin yau ina da kusan shekara 25 ina aiki a gidan rediyo, domin ni aiki a Freedom Radio, ni aiki a gidan rediyon Kano, ni aiki a Pyramid Radio, kuma sannan na zo na yi aikin 'yan satuka 2 a Aminci Radio, domin a nan ma akwai wani aboki da muka yi aiki tare da shi, ni na gan shi amma wani ɓoyewa yake, yana kamar ban san ya aikin gidan rediyon ba, kuma iya cikin gidan nan. To alhamdulillah, Malam Hamisu, kaɗan daga cikin da na yi goge a ayyuka kenan.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya sa kaiya da alkhairi. A daidai wannan lokacin zan kira dan autan mai gayya mai aiki ya ba mu damar mu ba shi damar ya zo mu gudanar da abin da ya kama wannan bagire mai albarka. Idan Usaini dan kuli yana kusa sai ya matso domin ba mu damar waɗanda wannan wasa ba zai ɗauki dogon lokaci ba ne, a taƙaice za mu yi domin alkawari ne aka cika shi domin sa albarka da taya murnan wannan aure mai albarka, da fatan Allah tabaraka ta'ala ya ƙara albarka a cikin sa insha Allah.
Ai ranka yana ta ce dan auta.
Eh, shine dan auta Suleiman Usaini Musa kenan.
Yawwa.
Yawwa, ga ruwa ne. Suleiman.
Dan auta ya fito.
Wannan shi ne wanda muke kira dan auta, ɗanmu ne, namu ne, namu ne, namu ne, namu ne, wanda yake shine Suleiman Usaini Musa. A daidai wannan gaba insha Allah za a ba shi dama ya so mu gudanar da ayyukan gado, wadda mai kallo kai da kanka za ka ci dariya kuma ka more kyauta.
Gami da mamaki.
Eh, wannan gaskiya ne, sai dai in ka so ka yi wa ɗan naka kara shi ma domin ya ji daɗi ba wanda aka yi.
Ya kamata mata kuma mu haɗin kai a zo a yi ɗan autan kuliki. Dada kuma dai wajen ya ɗan mana kaɗan da Allah. Akwai. Haka yake.
Allah ji kan Ciroman Tinki.
Mai baƙon ruwa ya sha, ka ji magana da zai faɗa. A zamana na duniya. Aina.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To kai da gani ka san cewar aikin gado ba aikin wasa ba ne. A daidai wannan gaba za
Ka sha fura da shi. Bayan ka tashi ya yi da kai.
Na ce maza kake kira ko mata?
Gaskiya ne, ka ji aikin maza daban da na mata.
Maza kake kira ka samu wallahi.
Takun mutum daban da na aljan.
Mata kake kira yana da kuɗi wallahi.
Ka ji da baibayin ganshe ka yaro balle ka mutu.
Ni tsohon kabari ko ya kan niya tun Allah.
Wannan gaskiya ne.
Nake kira ba rana ba. Dan salamatu.
Wannan shine Suleiman Usaini Musa wanda yake kirari a daidai wannan gaba kafin ya soma dan gudanar da wasanni na aikin gado.
Kira ka samu wallahi.
Zuwa dawa sai ko kure. Dogon buda.
To, to, to.
A dai ringa yin kara dai.
Na mai tamarin Kano.
A daidai wannan lokaci gashi nan ya fito da wata butar duma ya daga ta yana dan kewaya ta, kuma ma'ana yana nuna ainihin yan kallo kenan. Ga butar duman nan yana tara ƙasa ya saka butar ya kafe ta a gurin. To ya ɗauki fiye wata, gashi nan zai fasa fiye wata. Mai kallo ka sa ido ka ga irin abin da zai gudanar. To gashi na daidai wannan lokaci yana zuba ruwa cikin wannan buta ta duma.
So close.
A daidai wannan gaba ga yana zuba ruwa a cikin wannan buta ta duma, sai mu sa ido ko mu ga me zai biyo baya bayan zuba ruwa a cikin wannan butar duma a daidai wannan lokaci. Ya kamata iyaye mata Da kukan kuma zan yau ga ɗan auta ya fito yana buɗe taro da ainihin abin da ya kamata a yi, zai so mu gudanar da aikin wasan nan. Ya kamata ku zo ku kara a daidai wannan lokaci. To wannan shine ƙwarai ku, ashe za a yi kenan, tabbas za a yi kenan, domin gurin daman gurin karan ne insha Allah. To gashi nan dai yana gudanar da wasu ayyuka kamar yadda ainihin 'yan jaridun nan su ma suke bin abun ɗaya bayan ɗaya, suke bin ƙwaƙwafin abun tun daga ƙarƙashin ƙasa har zuwa saman sa, suna ainihin ɗaukar ainihin abubuwan da ake yi wanda yake za su iya watsa ya duniya. To gashi nan ya sauko tsinke ya sa a cikin wannan ruwan da ya saka a cikin wannan buta. Ya za a yi tsinke ya saka buta da ruwa? To inna lillahi, ka gani ko? Ka gani ko? Kai ku tafa mai, kun ji, tafa mai, tafa mai, tafa mai. An daga buta da tsinke da ruwa. To iya wannan ma kawai ai kaga. To alhamdulillah, to ka gani kaɗan daga cikin aikin gado ba kenan. Ya saka ruwa a cikin butar juma, sannan kuma ya cika ta da shi fiye wata guda biyu, sannan ya ɗauko siririn tsinke ya saka a ciki kuma ya ɗaga butar, gashi nan da hannunsa. Sannan kuma gashi nan ainihin su ainihin 'yan jaridun namu suna ainihin gudanar da ayyuka kamar yadda ya kamata. Gashi nan yana ci gaba da ɗagawa domin wanda bai gani bai gani. To ka gani ko? To gashi nan, to
Lallai gado sai dan gado.
Alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. To ka ga yadda iyayen suke yin kara, mu mun san za a yi ne dama. A mun san za a yi, mun san za a rina an saci sanin mahaukaciya dama. Mun san kare gurin karen ne. Ba daidai wannan lokaci na ganin yana so ya sauke butar a ƙasa domin ɗauko wani wasan bayan wannan ya gudanar da shi insha Allah. To ana mutu. To ka gani wannan zai bar wannan buta a daidai wannan guri kafin ya wannan. A to shikenan, shikenan, a daidai wannan gaba an wannan. To alhamdulillah, za mu saurari kuma shi Ibrahim Hussein Musa ɗan kula daidai wannan gaba, shi ma ainihin ɗan auta part 2 kenan a daidai wannan gaba. Dukkan su yanayin yara ne 'ya'yan gado wanda su ma za su nuna mana aikin gado. Ibrahim ina yake? Ibrahim ya fito.
Domin Allah taimake ka.
Abin zai taba a daidai wannan lokaci.
Ranka Allah taimake ka, cikin wasan din yara ne.
Wanda a'a, amma manyan.
A to ai yaran su ne sannan.
Eh to ai ba komai, mu da kanmu insha Allah in Allah ya ta a daidai wannan lokaci.
Allah ba mu haɗin kai da Allah ya baya.
Ga Bauchi na ɗan kitso, ga dogon buza.
To, to, to. Gari mai nisa, yaro ke ka fasa. Kukin bata na kuryar da kuki ta kishin fato, an ce ba za ku taka sannu. To ko da wa ko da baranwa. A idan Ibrahim ya dan matso gaba gaba kaɗan domin ya fito, domin a ware ainihin 'yan kallo da wanda ya gudanar da wasa insha Allah. Daidai wannan lokaci. Wannan shi ne Ibrahim Usaini ɗan kulu insha Allah. Ibrahim Usaini Musa shi ne ke gudanar da wasanni na nuna aikin gado bisa cika alkawarin da ainihin mahaifinsu ya yi wa ainihin wannan ya tasu a lokutan suka gabata da nisa insha Allah. Wannan ita ƙungiya ce wata ke ɗauke da wanzamai da maharba da masunta da makera har ma mayu. Ƙungiya ce wacce yake take tafi da al'ummomi da dama. Rukunin mutanen suka riƙe maganin gargajiya daga shekara 1000 zuwa yanzu, rukuni 11. Wannan ƙungiya tana iya tafiya da su a daidai wannan lokaci, tun daga kan maharba, wanzamai, makera, masunta, har ma da mayu da malaman tsibbu da malamai ainihin soro da kuma ainihin magori da dai sauran makamantansu insha Allah. A daidai wannan lokaci ga ainihin Ibrahim Hussein Musa ya ba wa wasu matasa igiya sun riƙe a daidai wannan lokaci, amma ba mu san abin zai biyo baya da igiyar da ya ba aka riƙe ba. Ga dai igiyar nan an riƙe ta, an ba da igiyar kuma sannan to ga sun dai da igiyar, sun ɗame igiyar a sama, sun ɗame igiyar, ba mu san abin da gudanar da ainihin ita wannan igiyar ba. To duba fa da ganin yadda su iyaye suke gudanar da kara, Ubangiji Allah ya sakayya da alkhairi. Lalle suna nuna murnar su a daidai wannan lokaci. Su kansu iyaye kara suke yi fa, wacce yake karar wacce ta amsa sunanta, ba karar ba, kara suke yi fa. To gashi nan, gashi nan, gashi nan ya ba da igiya. To kuma gashi nan igiyar an raba ta biyu, ga igiyar an raba ta biyu. Ina guntun igiya yake? To jama'a, kamar yadda kuka gani, wannan shine guntun igiyar da aka yanke canji. Ga Igiya na an raba ta biyu, igiya ta zama biyu kenan, ɗaya ta zama biyu. Saboda haka ga yana yin addu'a a cikin igiya, ba mu san abin da kuma za a gudanar ba a daidai wannan lokaci. Ta, ga nan ya sa igiya a aljihunsa, ga nan ya sa igiya a aljihunsa, ga nan ya sa igiya a aljihunsa, to ba mu san abin da za a yi ba. To, ya raba kenan, kowa ya ɗauki tashi, kowa ya je gida da tashi kenan. Inna lillahi, kai ku tafa mai. Igiya ta yanku kuma ta zama ɗaya. Kai, kai, to kaɗan kenan, Allah saka da alkhairi. Ai, daga can ɓangaren ga farin uba can daga wancan ɓangaren, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Ga farin uba can daga ɓangaren kudu wanda yake shi taron ma da yake yi wata tara ce ta ake kiran tafi da gidanka. Manya-manyan dunkulallun kuɗaɗenmu na Najeriya yake bayarwa wallahi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba da abin da ake da buƙata na ci gaban zaman. To ga mai gayya mai aiki nan yana fito wani abu a cikin wani katafaren baka kwari kai a cikin wani kwari domin so ya gudanar da ayyukansa kamar yadda ya kamata. Wannan shine. To gashi nan yana duba ɗaya daga cikin kiban da suke cikin wannan kwari, ya zaro wani buta, ya zaro wani buta a daidai wannan lokaci a wannan gaba. To ga mai gayya mai aiki nan.
To ke ga
Ga mai ɗungurin oju nan, ga mai ɗungurin oju nan da kansa.
Yau uban amarya shi ne zai nuna ƙalan. Saboda haka, ni ma ba za a bar ni a baya ba. Saboda haka zan nuna ni ma daidai gwargwado. Saboda haka kowa ya ja da baya. Saboda wasan manya. Kowa a ja da baya. A yi kallo.
Yawwa, ai abin yin sa za a yi, abin ai na gaske ne. Ba bari za a bari za a yi. Ga mai ɗungurin oju nan, mai gayya mai aiki ya saka buda a jikin wata butar duma, yana kaɗa budan, yana kaɗa butar a jikin duma. Ka gani, ƙofa ce gaba ɗaya, wata butar har abada ba za ta ɗau ruwa ba. Har abada ita wannan buta ba ta iya ɗaukar ruwa. Buda a cikin buta, buta a huje. To ga nan wasan yau na manya ne. Abin da kake gani a kafafen yaɗa labarai, yau gashi mai gayya mai aiki ya gayyato ainihin 'yan jaridunmu, ya kawo su wannan guri mai albarka na kwanar Dausara, wanda ake gudanar da ayyuka da ayyukan gado a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci gashi nan mai gayya mai aiki yana gudanar da ainihin ayyuka kamar yadda ya kamata. A wannan lokaci
ko jini da abin da ya kama yoyo yake ko tukunya ce take yoyo, ba sai ka kai a makera ba. Idan ka zo ka neme mu ka ce wanzan ɗan kudu wallahi tukunya ta ta huje. Saboda haka in na ce ta daina zubar da ruwa, ita da wannan za ta daina. Saboda haka
Idan kun duba ga Suleiman Shu'aibu nan, ɗaya daga cikin katafaren ɗan jaridun nan, yana ainihin fesin shi mai gayya mai aikin domin gudanar da ayyukan san jarida a daidai wannan gaba. Ainihin Suleiman Shu'aibu, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Idan na duba gefe ɗaya akwai ainihin takawa Baban Ladi, Barjan Madakin Kano, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, su ne ke gudanar da ayyuka a daidai wannan lokaci. To ga mai gayya mai aiki nan ya fasa fiyo wata yana zuba a cikin butar duma, kuma butar nan dai na tabbata har abada ba za ta riƙo ruwa ba, wacce yake ƙasanta a huje yake, buta aka saka aka huda ta, sannan daman saman ta a fafe yake, ga nan huda yake na zubawa, kuma za mu zuba ido mu ga irin mai abin da zai gudana a daidai wannan gaba. Ga shi nan dai yana yi, ga shi nan yana yi, ga shi nan yana yi. Wasa ya ɗau harami a daidai wannan lokaci.
Wannan babban wasa ne, fa ya kamata a mana halarci a cikin wannan wasa. Ka san wasan manya wa mutane yara.
Ai za su yi ne, za su yi ne, insha Allah, za a yi ne. Ai mai gayya mai aiki ne, mai dungurin kotu ne. Mai gayya mai aiki ne, mai dungurin kotu ne. To, mun gode. Ga mai gayya mai aiki nan.
Jazakallahu khairan, Allah saka da alheri. Ai abin da manya ne, abin da manya ne. Gashi nan mai gayya mai aiki da kansa yake gudanar da ainihin ayyukan nan na wasanni a daidai wannan lokacin insha Allah. To ga mai gayya mai aiki nan, ga iyaye nan da kawunne, kowanne gwargwado baki gwargwado kara yake yi. Abin ya zama na manya kenan, abin ya zama na manya. Ubangiji Allah ya sakayya da alkhairi. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yadda ake gudanar da ayyukan a daidai wannan lokacin Allah ya yarda. To ga mai gayya mai aiki nan, ga ruwa ya tsaya buta ka riƙe ruwa. Ruwa ya tsaya buta ka riƙe ruwa. A daidai wannan gaba kuma gashi nan dai kuna gani kamar yadda 'yan jaridunmu ainihin Suleiman Shu'aibu da Taka Baban Ladi Banzan Madakin Kano, Allah ya ƙara lafiya, suke gudanar da ainihin ayyuka na jarida. To gashi nan kai dai kana gani, ka zo nan ba ikon Allah ne biya ka. Wannan ikon ne na Allah. Ka gani? Ka gani iko ne na Allah wannan. Ka gani? To, ga su nan mai gayya mai aiki yana gudanar da ayyukan gado a daidai wannan lokaci insha Allah. In Allah ya yarda, to ga shi nan. To ga ruwa dai a cikin buta, amma kuma sai an bata dama zai zuba, ka gani ko? Ga shi nan dai ruwa a buta. To Allah sarki, ga ruwa. Wannan shi ne. Ga mai gayya mai aiki yana gudanar da ayyukan gado a daidai wannan lokaci. Allah ya saka da alkhairi, domin abin yi za a yi ba bari za a yi ba. Abin yi za a yi ba bari za a yi ba. Ina sanar da gida dai kar ya manta cewar a daidai wannan lokaci muna tare da ainihin mai gayya mai aiki. Jama'a ku saurara ku duba mana. Jama'a ku duba, akwai ruwa cikin butan nan ko babu? Akwai ruwa ko babu? To kowa ya shaida akwai ruwa ciki. To kuna ji, har yanzu zai gargaɗi ruwan da ke cikin butan nan. Zai zuba ƙasa a cikin ruwan kuma zai gaya ruwan kar ya taɓa mai ƙasa. Ku zuba ido ku gani. Ku zuba ido ku gani. Kuma ku duba ku gani gashi nan. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. To ga ƙasa, la ilaha illallah. Ga ƙasa na zuba a cikin buta, ruwan kuma bai taɓa ta ba. Ga ƙasa na zuba a cikin buta da ruwa, kuma ruwan bai taɓa ƙasa ba. Ruwan bai taɓa ƙasa ba. A daidai wannan lokaci, Allah ya sa kai ya alkhairi. Saka da alkhairi. To ga wani mai gayya mai aiki yana yi, yake yi, yake yi, yake yi, yake. To alhamdulillah, wannan kaɗan kenan daga cikin wasan da shi ake ganin za a iya taɓawa. Ku ɗan buɗe guri kuna so a yi wasan nan, kuma sai ku ce mu tashi kuma shi kenan. Kar ku yadda ruwan ya taɓa ki, kar ki yadda ruwan ya taɓa ki. Kar ku yadda ruwan ya taɓa ki, kar ki yadda ruwan ya taɓa ki. Kul la ila. To shi kenan, ya kamata ku kiyaye. Yawwa, alhamdulillah, mai gayya mai aiki kenan inda shi ma ya sha albarka daidai wannan gaba. Yanzu zan kirawo Dr. Muhammad Inuwa, sarkin askar Sindibina, kuma sarkin baka na Sindibina daidai wannan lokaci.
Yawa, ku ɗan ja da baya, ja da baya.
To ga mai gayya mai aiki na daidai wannan lokaci. Suleiman Nazifi, Ubangiji Allah ya sa kayya da alkhairi. Ɗaya daga cikin katafaren ɗan jaridar nan kenan wanda ake kira da Suleiman Nazifi, wanda ke gudanar da ayyukan jarida a midiyoyi da dama, wanda kuke ganin shi a talabishin da sauran kafafen yaɗa labarai. A yau gashi Allah tabaraka ta'ala kai kwanan tausada yana gudanar da ayyukan da Allah ya bashi ikon yi a daidai wannan lokaci. Gefe ɗaya ɓangare na na yamma akwai ainihin Takawa Baban Ladi, Banzan Madakin Kano, Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya muku sakayya da alkhairi. Su ne suke gudanar da ayyukan ainihin jarida a daidai wannan lokaci. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ya saka da alkhairi. Wayannan 'yan jaridu da suka bayyana a wannan bagire mai albarka, su za ka ga ayyukansu a aikace a kafafen yaɗa labarai, kana gidanka a zaune, ko da kana wajen Najeriya ne, insha Allah in dai za ka kama gidan talabijin ɗin za ka samu sun jefa ainihin wannan wasannin sanarwa in Allah ya yarda. Saboda haka zan ba shi dama a daidai wannan lokaci ya ce wani abu. Masu karɓar canji ku koma gefe, domin shi bayya wasa in guri ya ƙure. Kuma ina gargaɗi da yara, ina gargaɗi da yara.
A kiyaye, ko ba gaskiya ba, za a yi mai mana. Saboda haka masu ba koma gefe. Kamar da kai da ainihin abokin aikin ku sai a daidai wani lokaci ba wai lokaci ba. Ku ɗan gyara kaɗan, ku ɗan gyara kaɗan. Ku ɗan gyara, ku buɗe 'yan jaridan nan guri don Allah su gudanar da ayyukansu.
Don Allah nan ku.
Haka ne dama.
Allah ya kawo mu taron wannan biki sila Usaini Dan Kudu.
Wannan gaskiya domin 'yan
mu na wannan sabga.
Wannan gaskiya ne, ƙungiyar mazaje da al'adun gargajiya.
'Yan uwanmu ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka mu bakin da za mu zo mu yi wasa ba ne, amma da yake ta kama gida ne.
Wannan gaskiya ne.
Muka zo mu nuna bakin ƙoƙarin.
Kamar yadda nake gaya musu kenan.
Yawwa, saboda haka a nan ni sunana Muhammad Inuwa.
Na'am.
Duna mai ƙazamin wasa. Birnin Kudu Local Government, gundumar Sindimina, Katikami gida.
Wannan gaskiya.
Dan jiya yanzu ban baro gida ba, ƙarfe 5 na baro gida.
Ni ma shaida ne.
Wannan biki shi ya kawo ni.
Ni ma shaida ne.
Yawwa, idan da mai tambaya zai iya tambaya, dan muna ba da sunayenmu da adres ɗinmu da kuma lambar waya.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma mun zo ne mu nuna gado, mu taya Usaini murna, 'yan uwan Usaini 'yan uwanmu ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda komai ya samu sila.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka za mu taɓa aiki na gado.
Haka ne, tabbas.
Ba wai wani a'a wani muka fi ba ko wani muka iya ba ko fariya ba ce ko a'a mun fi ƙarfin wani ba ne.
Wannan gaskiya.
Abincinmu ne a jiki kuma gada muka yi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka kar mutum ya ɗauka da wata manufa, ba gun wata manufa ba ne.
Wannan gaskiya
Gun manufar sai kudu ta zo, arewa ta zo, gabas ta zo, yamma ta zo.
ya yi guri kenan.
To sannan ne ake so a ware yaya da wane zai koma gida da ya wane ba zai koma ba.
Yaƙi noman sarki.
Amma nan duka mu ne.
Wannan gaskiya ne.
Iyaye ne da ƙanne da yayu da abokan arzika da Da kuma 'yan kallo da mu masu ƙaddamar da wasa.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, insha Allah.
Saboda haka mu kuke gani a ARTV.
Wannan gaskiya ne.
Maza gumban dutse wanda ake da Garba Baban Ladi.
Wannan ni shaida ne.
Yawwa, sirrin su Usaini Dan Kulu, su na Jalle, su Jangwalota.
Wannan gaskiya ne.
Mu ne daga ciki, Duna mai ƙazamin wasa.
Wannan haka yake, tabbas.
Saboda haka zan jarraba abin da Allah ya sa muka zo da shi. Kaɗan daga cikin abin da muke yi kafin Allah ya tara mu a wani.
Haka ne.
Saboda haka a sa kiɗa.
To, kamar yadda shi Muhammad Inuwa ya gabatar da kansa, ina son gabatar muku da katafarin 'yan jaridun nan namu. Kamar ainihin shi a Nazifi, Suleiman Nazifi. Suleiman Nazifi yana ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka halarci wannan kwanar dosana. Akwai Taka Baban Ladi wanda yake da zanna bukar a kansa da babban kyamara, za ka gan shi ainihin light blue da kaya a jikinsa. Wallahi kamar yadda nake gaya muku, aiki na ɗan jarida yana kai ɗan jarida ko ina, amma zuwan su wannan bagire ba ƙaramar ɗaurowa ta ba, ba ƙaramar kima gurin yake da ita albarkar da ake cikin wannan auren ba, yasa suka halarci wannan bagire mai albarka.
A ranka dai, ka san wannan ya haɗa wani mai mutane. Wannan akwai 'yan jaridu, ka gane? Akwai 'yan jejin kuma, akwai kuma 'yan jejin da suke haɗe kuma ga uniform a tare su. Dan ni ka gani nan ɗan jarida ne, kuma ɗan uniform ne, sannan kuma ina cikin 'yan jejin. To ka gani ko ina na haɗa. Yawwa, wannan shine. Akwai mai maganin sa. Kuma mai ne kama a nan to ya zo wajen ma yau, ya ba da haƙuri. A ba mu waje. Kada mutum ya gani wannan masu ma za sosai yau a wajen. Ka san mu a ƙungiyar ma da kowa da kowa. Akwai makera, akwai maharba, ka gane, akwai wanzami, har da mayu masu mata su. Wannan haka yake.
Kuma sarki tafiya maganin gari mai nisa, yaro ko ka fasa. Kun tabbata na kuri ya zama kisha kishin fata wani ce maza ku.
Ga mayan nan.
Ga Duna mai ƙazamin wasa.
Za ki ga mayan.
Ga Duna mai ƙazamin wasa, kai da ganin ka san za ta sha akuya.
To.
Da ganin kura ka san za ta sha akuya.
To.
To, to, to.
Kaga mun an mai ruwa.
Duba ka gani, kai da
Kayan ciki za a mari yanzu yanzu nan.
Kai da gani ka san.
To. To.
Da gani dai ka san, da ganin kura ka san za ta ci akuya.
To. Maza. To. To. To.
Ganin kura ka san za ta ci akuya.
To.
Yaƙi noman sarki, tafiya maganin gari mai nisa.
To.
Kai dai da ganin wani abin ka sani.
Wani su nama?
Kai, kai, kai.
Ko akwai mace mai kuɗin nama ne?
La ilaha illallah.
Wani su nama?
Ina ma ta yi take.
Wani su nama?
Duna mai ƙazamin wasa.
Wani su nama? Ga kayan ciki ya fito.
Duna mai ƙazamin wasa kenan. Shi ne Muhammad Inuwa na Sindimina. A kai da ganin Kura ka san za ta ci akuya.
Ai bari a wato wasu nama. Mu ma za mu ci nama mu. Wa za mu komai. Ba ciki ne.
Yaƙi noman sarki.
Ya, akwai kuɗin nama ne su.
Noman sarki.
Ba ga ne mana.
Ka gani da yadda ake yi. Kuna ganin da yadda ake yi ba.
Na gano ko
Kuna ganin yadda ake yi. Wannan shi ne Muhammad Inuwa, shi ne mai ƙazamin wasa a daidai wannan lokaci.
To, to, to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, mayan kai. Lalle mayan suna da yawa.
Kai ka ce mayu da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai. Inna lillahi. To mayan ma akwai mayan ma ya ma haka ne. Yaƙi noman sarki. A'a. Kai. To, kana gani dai, kana gani dai. Yaƙi noman sarki, tafiya maganin gari mai nisa. Ta, ta, ta. To. Ga yadda ake yi nan, ga yadda ake yi nan, ga yadda ake yi. Inna lillahi. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kai dai duba ka gani. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 kai. Ta, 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 ta. Yaƙi noman sarki. Kai da ganin bakin rijiya ka san ba gurin wasan makaho ba ne. Da ganin bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne.
To, ina ganin Malam Hamisu.
Yaƙi noman sarki Maganin gari mai
Na ga ba zan yi mikin ne ko so suke ta yi ne.
A'a, ai misali dama wani ɗan hutu ne na mintuna suka yi. Iyaye maza sun yi bakin ƙoƙarin da fatan Allah
Ya samu kaza an yi.
Allah ya musu sakayya da alkhairi a daidai wannan gaba kuma insha Allah. Gashi nan dai kamar yadda muke gaya muku, ana ci gaba da gudanar da ainihin wasannin a daidai wannan lokaci insha Allah.
Hello. A gaya wa jama'a masu kallo.
A jama'a masu kallo, kamar yadda Muhammad Inuwa yake bayani a gaya muku,
Kar ku yi mamakin wannan.
Kada ku yi mamaki da aikin ainihin shi mai ƙazamin wasa.
Kaɗan daga cikin abin da muke kenan.
Wannan kaɗan daga cikin abin da yake taɓa nasa.
Taron namu ne na gida.
Taron tun na gida ne, ba waje ba ne.
Inda na gaya muku taron kowa ya zo.
Inda taron na waje ne,
Zan yi abin da kowa zai bar kunna abu.
To gaba ɗaya ma in ya je gida wallahi ya yi zazzaɓi saboda wannan gaskiya ne.
Amma abin da ake nufi, Idan da wanda yake tunanin an kama mar,
To ina wanda ma ya kama,
ko yana mafarki baya bacci, ko yana tunanin akwai wata ajiya a cikin
ko kuma yana mafarki baya bacci, ko yana tunanin da ajiya a cikin sa, To ya kasa jin daɗin jikin shi.
ya kasa jin daɗin ciki. Akwai lambar waya.
Akwai lambar waya.
Akwai kuma hanyoyi na tambaya.
Akwai kuma hanyoyi na tambaya.
Ko ina gari, ko bana gari, ya samu ɗan kulu.
ko yana gari, ko yana ƙasar Bauchi, Ya samu ɗan kulu. Insha Allah.
Zan zo in kira ma ko ubansa ne ya kama shi.
Wannan gaskiya, ko ubanka ne ya kama ka.
Zan zo in kira shi ga ka ga
Za a kira uban naka ga ka.
In ce ya sauka.
A ce ya sake ka.
Idan ya ƙi sakin
In ya ƙi sakin ka, shi kuma take za a kama uban naka don gora ubansa. Eh, ko ubanka ne ya kama ka.
Saboda haka ga lambar waya saboda wata.
To ga lambar waya nan ku riƙe.
070 60 99 59 59 86.
070 60 99 55 59 86.
Yawa, ko ba na nan za ka kira.
To ko ba na nan wannan lambar waya za ku Insha Allah.
Ka neme ni. Inda wannan damuwar ka kira ni.
Don Allah da wannan ba matsala, Allah da.
Allah ta himu lafiya.
Amin, amin. To, a da kaina ne zan kira kaina domin gudanar da abin da ya kamata yi insha Allah.
Area da yake taɓaɓatu a wannan fili, to shi ma fa ba kanwan lasa ba ne ba. Shi ma ba kanwan lasa ba ne, shi ma ba zai rasa abin da zai muku ba a wannan fili na wasan
Na canji na 200 da na baka.
Zan baka. Shi ma ba kanwan lasa ba ne, ba zai rasa kaɗan daga cikin ɗan abubuwan da zai yi muku ba. Yanzu na tabbata iya sake-saken abubuwan da zai yi wanda zai ɗan tsakuro kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya masa. Kenan yayin da ya ɗan fara hawa sama, shi ma ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Zai bani.
Jinjirin bindiga mai fidda malami da kazo da idan bushe maganin mai yawa, ni bindiga maganin masu gudu. Ko da wa ko da baranwa. Ni ko shi gona mai wuya shafawa, ni ƙararrawar jirgi mai tada hankalin fasinja. Ni gwanin jirgi mai mai da iska yamma. Ni tunku da ƙararrawa majajen kiketa ni. Zaman ka lafiya MK, ko da wa ko da baranwa. Ni ma a daidai wannan lokacin zan gayyaci wani daga cikin ainihin matasan nan domin ɗan taɓa da wanda ihu yake zai iya cira mun wani. To,
Yala, mata, ai mana halarci sosai.
Matashi guda da yawa ga yaro. Ga matashi nan wanda yake za mu ɗan taɓa wasa da iya daidai wannan lokaci.
Musa Area kenan yayin da zai yi wasa da
Jama'a, idan ba ku taɓa ganin yadda ake huda mutum ba, a yau za ku ga yadda ake huda ciki.
Musa Area zai huda cikin wani yaro mara tsoro.
Yala, kuma tunda suka yi saman canji gana. Ba ana neman canji a cikin fili an rasa. Yala, wani kamar su an canjin mu kuma ba yi su cikin filin ba.
Musa Area. Rundunar matasa da al'adun gargajiya. Bakin kana da Nasarawa Local Government. Musa Area yana so a gaya muku.
Wanda ya ci waye ya taɓa ganin an huda ciki?
Waye ya taɓa ganin an huda cikin mutum?
To wannan yaro.
To wannan yaro da kuke gani a tsaye, insha Allah yau za a huda cikinsa.
Kuma kaddara. Wahala da haƙuri.
Kuma kaddara, wahala da haƙuri. Domin wasa yana iya kasancewa gaske. Kan kuma kai tawakkali ga Allah. Idan kwana ya ƙare, naka. To shi dama ɗan adam.
Kamar yadda kuke gani, Musa Area da Maye Tuna mai ƙazamin wasa da Baushe Hussein ɗan kudu wanzan suna ɗaura yaron nan da za a huda
Kuma ka gyara aiki.
Jama'a, an ce a gaya muku. Jama'a, an ce a gaya muku.
A daidai wannan lokaci za mu huda cikin wannan yaron. Amma da addu'a. Za mu huda cikin wannan yaron da addu'a.
Kamar yadda kuke gani, ga yaro ya shiga cikin wasu mutane da Maye da Baushe da wanzami. Mutum uku.
Ja, ja, ja.
Musa ya huda cikinsa da zare. Ya bullo ta baya. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ta cikinsa aka hudo zare, ana jawo shi ta nan ana jawo shi. Yaro kuma
Wayyo Allah na. Ina suka san ciki na. Na shiga uku.
Au, kuna gaba kenan. Nace kuna gaba.
Halo, to masu kallon mu tare da masu sauraron mu a gida. Halo, to
A daidai
masu kallon mu tare da masu sauraron mu a gida. Halo, masu kallon mu.
Kai, ko ku ba kuwa
Rike ta mana.
Ko caji ne?
Caji ne fa.
Caji ne ko?
Ba caji ba ne.
In ba ta tsaye abu da bashi kawai.
Halo, shaka.
Wasa ya zo ƙarshe inda Akuya ya bayyana fagen wasa domin shi ma zai san cewa wannan biki mai albarka ne a yau.
Wasan ƙarshe za a yi.
Ga dai dan akuya ne yana zara ido a tsakanin mata da maza, bai san yadda za a yi da shi ba, sai dai Allah. Za a gudanar da wasa shi ma haka shi a daidai wannan gaba.
Ina so a kamun zani ko ba zani ko
Fallon zani, fallon zani. In ba ba
Ɗaya karama tun da ana mu zani.
A ba mu karamar tabarma ko kuma zani.
Ke sun mai gyara su wannan daurin me yayi? To na tsaya. Kai ni ba ku takura.
Kuma ga nan gashi nan ana iyaka da inda ya kamata ma a wannan. To gashi nan sai
Ina mai zanin?
Inda Dr. Hussein Musa Ɗan ya shigo Lokaci akan aikin ka ga yadda aikin aka yi zai kaya.
Riko zani, ina mai zanin?
Ga dai dan akuya, ga Dr. Hussein Dan Kulu, kuma ga dan akuya tsakanin mata da maza, bai san yadda za a yi da shi ba a daidai wannan lokaci. Mu kanmu yan kallo ne dan ba mu san abin da zai biyo bayan bayyana dan akuya tsakanin al'umma ba a daidai wannan lokaci.
Garin gargajiya ta jihar Kano, inda muke tare da jagoran.
Ina so mu nuna muku wani abu.
Ana so a nuna muku wani abu, in ji Dr. Hussein Ɗankulu.
Wannan ɗan akuya.
Wannan ɗan akuya da kuke gani a
Zai zama wani abu.
Zai zama wani abu.
Ko ya zama mutum.
Ko ya zama mutum.
Ko ya zama kare.
Ko ya zama kare.
Me kuke so ya zama?
Me kuke so ya zama?
Kai idanu abi.
Gado, sai dan gado. Haka. Bari na akuya zai gashi.
Ana karanta masu wasu abubuwa.
Waka kawai da ganin ma ba mana mutum.
Kun ga ɗan akuya yana bacci.
Ga ɗan akuya ya bacci.
Da me yake yi? Da ba ihu yake ba.
Da ya hauka yake ta yanzu.
Kun taɓa ganin ɗan akuya yana bacci?
Yau ga ɗan akuya ya bacci. To, to, to.
Ake an sa shi ya bacci.
Gado, sai ɗan gado.
Kuna kallon dai.
To ai ka gane ko har mutum ya gama maka mai da shi.
Wallahi
Ko kai ka san na haka ga ya iya tabbaci kamar ɗan jariri. Yelu.
Sai ba sai an ba shi umarni.
Saboda haka a saurara. An ce a saurara. Wannan mai tarba madaran mai tarba. Saboda haka muna nuna a duniya akwai abubuwa wanda Allah ya sanar da mu. Duk yadda abu ya cin caɓe, inda za a nemi Allah yarda za a yi maganin abin da Allah yarda.
Yanzu dai ga shi dai.
Saboda haka alhamdulillah, ina godiya da Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Duk wanda Allah Ubangiji ya kawo shi wannan biki, Allah Ubangiji ya tashe shi lafiya, ya kai shi gidansa lafiya. Allah ya masa albarka. Wayannan yara da aka ɗaura musu aure, Allah Ubangiji ya albarkace su, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah hore musu yadda za a yi. Wanda suka zo daga na kusa da na nesa, a madadin ni uban ya uban ango dinni ne. Saboda haka ina godiya a jama'a. Mun zo mu taɓa gado, dama akwai ana nema na a gidan sarki yanzu nan ƙarfe 3 aka ce 4 ma taimakon a fada.
Baba, yanzu tafiya za ka yi.
A yi haƙuri, abinda aka samu alhamdulillah, abinda aka gani Allah ya sa kuma waɗansu ma idan lokaci ya yi a sake ƙara wa irin wannan al'amari. Ina godiya ga Allah, alhamdulillah.
Baba, yanzu tafiya za ka yi.
Ba shi guri.
Ku ba da guri, ku ba da guri. Ku ba da guri. Tash! Tash, ba nan. Ba nan. A duka duka dai a wannan lokacin muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan sati, wanda kai tsaye muke ɗora shi akan YouTube channel na Takawa TV, wanda yanzu haka mun gama gabatar da shi a wani gari Kwanar Dausara, wanda aka gudanar da wasanni a yan garin yayin da ake gudanar da wani biki na 'yar gidan Usaini ɗan Wanzam, wanda ya ce a gurinsa an gudanar da bikinta ta a zo. To da yanayi, duba da yanayin lokaci dai, duka duka a nan muka karkare shirin tare da abokin aiki na Suleiman Nazifi, wanda aka fi sani da AMD Photography, wanda ni Taka a Dogara Baban Ladi da na shirya kuma na gabatar, nake muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sake haɗa mu a cikin wani sabon shirin.